لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na koyon aikin haji a sauƙaƙe. Shiri ne wanda hukumar gidan TV na Afirka 3 ya ɗauki nauyin kawo muku. Idan ba ku manta ba, muna tare da babban malam, Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi aikin haji. A wannan shiri namu na yau, insha Allah malam zai tattauna mana akan abin da ya shafi Mina da hukunce-hukuncen da yake wurin da kwanan da ake da duk wasu abubuwa da suka shafi Mina. Insha Allah malam zai tattauna mana a wannan lokaci. Malam, muna maka sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Malam, me ake nufi da Mina kuma ya Mina take?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'ina wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da kannena, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce kamar da kuka ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Sannan ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake ba mu iko na sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban gida mai albarka Africa TV 3, ba don komai ba sai don gabatar da wasu manya-manyan muhimman abubuwa na addinin musulunci don kuma taimakon addini da su kansu al'ummar musulmi. Da fatar Allah subhanahu wata'ala ya hore ma wannan babban gida na TV ƙarfi na ɗaukar nauyin gudanar da irin waɗannan alkhairori, irin abin da ya kamata mu faɗa kenan game da shi, saboda jajircewa da yake yi da shi da ma'aikatan shi dare da rana wajen wato wayar da kan mutane game da menene addinin musulunci ya zo da shi, shin wane ne ake bauta, wa ya cancanci bauta, menene sunan shi, menene sifofin shi, ana iya karawa ko ana iya ragewa ko yaya, wane ne ya aiko mana, shin wane ne shi, bahaushe ne, bafulatani ne, bayarbe ne, bature, larabe, wani iri ne, sannan dan wani gari ne.
Na'am. Ayyanka.
Ba dan kai ba, don gudun kada mu je mu bauta mu wanda ba shi a Allah ba, don kuma kada mu je mu kwaikwayi wanda ba shi aka ce mu kwaikwaya ba, don kuma gudun kada mu je mu yi addinin da ba shi aka aiko annabin da shi ba.
Kwaikwaya ba.
Wannan duk shine abin da wannan gidan TV ke ƙoƙarin mutane su gane, kuma da fatar Allah ya sa mutane su fahimci haka.
Yake ƙoƙarin nuna wa mutane. Amin ya rabbal alamin.
Sannan gidan TV ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarce shi da jajircewa da wato irin dai abin da muke gani tun ana yi da wasu har zuwa gare mu kuma zuwa bayan mu ma insha Allah haka abin yake.
Har zuwa yanzu, gaskiya ne. Insha Allah zai ci gaba da.
Ala kulli halin, in ma akwai wasu shawarwari mu da ke tattaunawa ciki ana iya ba mu shawarwari, su ma ana iya ba su a ce malamin nan da ya kaza ya kamata ku ba shi shawara da ya yi kaza, ko da ta hanyar zama ko wani abu haka duk ana iya ba su ba, saboda dai manufan mu dai
Amin ya. Ƙwarai kuwa. Ko ta hanyar saƙo, turo saƙo, tunda akwai lambobin waya da sauran abubuwa za a iya turo.
Allah ya saka da alkhairi. Manufan mu dai mu dai zama wato cikin gwamnati.
Ma'ana mu zama cikin shari'a, ban fita daga cikin shari'a ba.
Allah ya saka da alkhairi. Ai in ce gwamnatin ai yare ke
Ya da yake masu sauraro malam, ko da ke sanda lala da akwai fiƙihu, wasu da ke da tsashirin suke ba su san abu na ɗin yaren da malam yake amfani da shi.
wasu ba fiƙihu ko wace gwamnati ake nufi.
In ya ce gwamnati, ina nufin shari'ar musulunci.
Yawa, gwamnatin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke jagorantar mu akai.
Allahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai division of labor mu ma cikin wannan abin. Muna da liman, muna da mamu, muna da ladan, muna da alkali, muna da mufti, komi da komi mu muna da a cikin wannan.
Gaskiya ne. Komai da komai malam, komai akwai, gaskiya ne.
To kaga ashe kenan mutum ya koma neman wata gwamnati ga wata garaɓasa, kaga ko ya ce ga wani fati kuma wanda ya dace da zamani, babu wanda ya san fatin da ya dace zamani kamar wannan.
Gaskiya ba ina.
Shi yasa muke wa mutane bushara da cewa dan Allah su ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan gidan TV yana ƙoƙari sosai wajen zaƙulo irin waɗannan alkhairori zuwa ga al'umma ko da wani lokaci.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Allah ya gwada mana buri kuma ya cika da sauran abubuwan da ake son a cimma irin da waɗanda salihai suke a kansu.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am, kana magana akan Mina, cewa Mina fa.
Kan Mina, yawwa mala, yawwa mala.
Ita Mina wani gari ne daga cikin garuruwa da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta akwai su.
Na'am.
Akwai Mina Najeriya, akwai Mina wasu ƙauyuka ma daban-daban da sunansu ba su fito ba.
Na'am. To malam, yawa ba ta mu ta Najeriya ba, ta Makka.
Amma babban Mina da ake nihi wato waccan Mina ta Makka.
Na'am.
Ita Mina ta Makka ita kuma wani gari ne wanda masu kiyastawa sun ce kimanin kilomita 3, wasu kuma na cewa ya ɗara 3 tsakanin garin Makka da Madina.
Tsakanin garin Makka zuwa ga ƙauyen.
Kila ko suna nufin ƙarshen garin Makka da kuma can farko-farko inda Mina take, wallahu alamu.
Na'am. Na'am.
Don in ba haka ba za ka ga abin akwai ɗan zango, kila ko don muna baki ba 'yan ƙasa ba shi ke sa muna ganin nisan wurin.
Ɗan tazara.
To ala kulli halin dai nan ne Mina. Ita kuma Mina tana da wata ƙa'ida, da Mina da Arafa da Muzdalifa su kansu, wadda ka san mun yi bayani akan almiqatul makani.
Na'am. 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 Na'am, mun yi magana akan miƙatul makani da zamani.
To haka ita ma Mina tana da miƙatinta na makani. Akwai bagiran da ake ce ma Mina.
Na'am. Akwai bagiran.
Akwai bagire wanda an sa alama, duk ƙasar Saudiya ta ɗau mataki wajen yin alama. Allah ya saka mata da alkhairi.
Sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ka sa mu rinka ganin alkhairi ta mu daina ganin sharrori.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Saboda wani malami muke karatu da shi ya ce, malam sami naka, nace akramaka Allah. Ya ce ina maka nasiha da ba da shawara, idan kana tare da malami kana koyon addini wajen shi, kai ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ta nuna maka daidan shi.
Na'am.
Saboda da zaran ka fara ganin ɓannan malamin kuma wanda ba ɓanna ba, to shikenan ka samu matsala cikin rayuwa.
Gaskiya.
Dan duk wanda za ka yi ƙoƙari yanzu wanda aka san da ka yi karatu shine kake ta ƙoƙarin lalatawa.
Ka lalata shi.
Sannan idan ya gane ka kuma shikenan matsala ta riga ta kunu.
Karatunka da shi ya yanke.
Shikenan wani ba ku sake yarda da kai, saboda shi alkhairi ne yake baka amma kai ka biyo shi da sharri, sai dai ya ƙoƙarin biɗan wani kuma.
Kuma albarkar karatun da ka samu ba zai albarka ba.
To kaga wannan shine. To da dama wani ko da zai je maka an riga an ɓata mai ita kuma ya yarda.
Shi ne.
Kaga sai ya zam
An ce mai sun raina mutane, ba sa son baƙi, suna wulaƙanta mutane, suna kaza, suna kaza, sun ma siyar da addinin zuwa ga waɗansu kaza kaza.
suna wulaƙanta mutane, suna kaza suna kaza suna kaza. A ce ai menene, ai Amerikawa ne, ai menene kaza kaza, har kafirai ke shiga garin menene.
Ƙwarai kuwa.
Wani ma sai ya ce ai wani kwanaki ya gwada min hoton wani liman wai an kamo shi, ai ga liman na an kama. Na ce ba a kama liman haka na sai in yayi laifi. To ai bai dace ba. To alhamdulillah wani mutanen mu ne ma wanda muke tahiya wa'azi da su haka wa'azi. Na ce ba ku ba ku taɓa sauke malami saman mimbari ba?
Shi kenan.
Shi ma kafirci ne kun kai? A to lallai kuma akwai irin wannan. Na ce to me yasa lokacin da aka kawo maka, wato ta nan za ka gane kirki irin na su al-Imam al-Bukhari, su al-Imam Muslim, su al-Imam wato Abu Dawud, Sulaiman ibn al-Ash'ath radiyallahu ko wance rahimahumullahu da sauransu.
Wato ya. Na'am. Manyan malamanmu na hadisi.
Manyan malamanmu na hadisi, wato an haka musu labari kafin su ɗauka sai sun kwalailace sosai da sosai, sai sun jinjina labarin.
Sai sun tsaya sun jinjina labarin da wanda ya kawo labarin.
Yanzu mutumin da ya zo ya ce maka ai maka ba su son musulunci, sai ka yadda, to me suke so ke? To me suke so?
To ya lalata tunanin mutum kuma mutum ya yarda.
Kaga sai kai ta mamakin mutane.
Kuma malam shari'a ta yarda in mutum ya kawo ma labari ka bincike shi.
Ta yadda ka bincike shi. Ni yanzu kaga duk da ka iya zuwa ai an samu waliyul ahad ya ce yanzu a zo a yi ta caca, a yi ta kaza ka, wallahi malam yadda ka san ina shan hura haka nake ganin maganganun ka, wato kamar wani abu ne da ba hura ba.
Gaskiya ne.
Ni hura ita a gabana. To haka nake ɗaukan maka ita a gabana, ni magana ka ban ɗauke ta ma abin da za ko kwano babu balle abin da za a sa ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ana duk waɗancan abubuwan da mutane ke lissafa wasu abubuwa ne na insaniyar mutum wanda kuma kowa zai iya yin.
To wani ya kawo min cewa ai ya ce sun ce waliyul ahad ya ce duk zai kama malaman addini masu kaza kaza kaza. Ni ce wallahi sai an kawo naji. Kuma ni kanun nake karatu, na san maganganun da ya kamata in ɗauka.
Gaskiya.
Sannan kuma ina karatun hadithi, kuma ina karatun shari'a. Ba wani abin da zaka ga min kwana da shi. Kuma duk inda zaka kai ni, da zaka kai ni wata ƙasa gari wanda ba na Ahlus sunna ba, ka ce in zauna in shekara 80 ciki, haka zan haito giredi na wanda nake haka na shiga.
Gaskiya. Insha Allah.
Dan ba na shiga ne makaho ko da wata riga wani, haka zan haito lahiya lawan gaya ma ba wani abu.
Ƙwarai kuwa. Ido a buɗe ne kuma ƙwarai kuwa ƙirji a buɗe yake.
In ma wani abu ne kullum sai dai kila warin su in ya taɓe ni wannan wari zai in ɗauko, amma dai ni ɗin zan hito sami naka na kuma mai jiha ta inda nake.
Insha Allah.
Dan haka sai kun kawo min. To shine sai ya kawo, sai na saurara, sai na ji waliyul ahad abin da ya ce zai ɗauki mataki akan duk masu tashaddud na addini waɗanda ke tsanantawa. To ai annabi bai san tashaddudi.
Gaskiya ne.
Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal qalaha thalatha marratin, haka yazo cikin hadisi. Nace to wannan shine abubuwa, wannan kaga bai dacewa kullum. To a sai a ƙyale masu tashaddudi, menene jama Najeriya matsala ba tashaddudin ba? To shikenan sai a ƙyale.
Ina. Wato malam da yake kusan kowa so yake zama ɗan jarida. Ɗan jaridan ma da ya ji saƙo ya isar.
Da ya ji saƙo ya isar, ba tantance saƙon.
Ko babu tantancewa. Wanda ko ɗan jarida zan yana sakin maganganun da ba su dace ba, ai ya samu matsala. Don duk riwaya shi za ta kasance marduda, ba a karɓa.
Gaskiya ne.
Abin da zai kawo gairu masmu'i ba aji. Abin da la yataqabbal, gairu maqbulin, ba a karɓa abubuwan shi.
Gaskiya.
Haka zai kasance baina sami'ina matrudan madhuran, korarre kuma wani iri abin turewa. To yana da kyau mu san irin abubuwan da za mu yi.
Gaskiya.
Ko da mutum zai tashi zai je Makka, ya kyautata niyyar shi, ya ji tsoron Allah, ya sa ikhlasi ga zuciya, ya sa neman yarda Allah. Hatta law kana bainaka wa baina ahli Makka jarima, ko da akwai wani laifi tsakaninka da mutanen Makka na wani abu, to bai kamata ka yi musu ƙazafi ba. Inda suke daidai sai ka faɗi daidansu.
Gaskiya.
Ka ce mutanen nan suna son Allah saboda aikin da suka wa ɗakin Ka'aba, ka je ka gani.
Yauwa.
Ka je ka gani akwai wani local government ko akwai wata ma'aikata da ka sani kun kula da ita irin kular da suka yi can, ba ka gani.
Ina, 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 ina.
Ka je ka yi umra can, ka je Madina ka ga yadda ake cin abinci cikin masallacin, ya yi kaca-kaca da mutane su ɓata wurin.
Ma minti 5 an gama, an gama mala.
Amma minti 5 a wanke wurin, a jiƙe shi, a wanke, a lashe wannan kumfa kuma a bushe shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma ka yi sallah cikin daɗi, kana sallah sanyi na taɓa ka yadda kake so.
Amma duk da haka waɗanda ganin
Ka zo cikin masallacin ka sha madara ka batta, ka ci nama na kaza 'yan wata 2.
akaramakallah
Ka tashi hituwa su ɗauko Ƙur'ani da kitabun tauhidi a baka. To menene rashin addinin su?
su baka. Gaskiya.
Menene kuma?
Kuma malam ɗan
Don haka mutashaddiduna, duk wanda adda tashaddudi a ɗaure shi. Menene matsala ta?
gaskiya, gaskiya ne.
Duk wanda zai kama addini matsala a ɗaure shi. Ko nan Najeriya ma duk wanda an kasa yana da matsala ai sai a hana shi. Ba alkhairi ba ne.
Gaskiya ne. Alkhairi ne.
Ai wannan taimaka ma addini ne. Don haka Mina muke magana ta Makka.
Kuma malam ɗan ƙaramin misali akan abin da ya shafi ƙoƙarin wannan ƙasa mai tsarki na wajen ɗaukan nauyin aikin hajjin nan da take. Malam kaɗan misalta shi da kamar ƙwallon ƙafa da ake na duniya. Kafin a kai wata ƙasar malam sai sun yi wajen tanadin shekara 10 ko shekara 20 suna gina abin da kwata-kwata mutane nawa ke zuwa. Amma kaga Saudiya malam mutane miliyoyi ke zuwa duk shekara amma ba sa gazawa.
Sun taɓa neman tallafi a kawo musu wani abu ga aikin da suke yi?
Ka gani?
Shine har wata ƙasa ta ce wai suna kiran duniya, wai Majalisar Ɗinkin Duniya suke son wai ta shiga ma ta yi musu. Bayan kun shigo kun ce gaba ɗaya Majalisar Ɗinkin Duniya duk wanda ya ma yarda da constitution kafiri ne. Sannan za ku tashi ku je ƙara wajen Majalisar Ɗinkin Duniya ku ce wai ga abin da kuke so, wai a zo wai Makka wai ta zan mulkin mutane gaba ɗaya. Wannan hankali ya yi? Duk iyaka abu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zo ya ce haka nan ba.
Kaga ka sallallahu alaihi wasallam.
Makka ya bari ya koma Madina ya ci gaba da ibada shi, bai yaƙi da su ba sai da sun ka farmishi. Sannan kuma bayan sun farmishi ma sai da Allah ya ce udina. To yanzu ya ce la hijrata ba'da al-fath, yanzu garin ya komo garinmu.
Kuma malam da ya dawo garin duka waɗanda suke tun a jahiliya su suke ɗaukan nauyin kaza ya ban musu bai canza musu ba.
Haka ya ban musu wannan kula da rijiyar Zamzam, ya ce gashi gidan kaza, wannan kaza kaza ya ce gashi gidan kaza, wannan kaza kaza ce a to mu kaza kaza.
Wannan kaza za ku yi wannan
Don haka ina kira ga wayanda za su je aikin hajji su ji tsoron Allah, su lizimtu da irin abin da wato ƙasar Saudiya ta rattaba. Babu wani abin da ta haramta ma baƙi sai don maslaha su, wallahi tallahi, wallahi maslaha baƙi.
sai dan maslaha su. Gaskiya ne, gaskiya ne malam. Saboda in an saki abin to kuma ba ma wanda za shi.
Kaga matsala za a samu.
Saboda in mutum zai je zai iya rasa lafiyansa ko ransa ko dukiyansa.
Don haka ku je ku iske an sa kyalle an ce ba abi wani kaza, ina wallahi sai mun bi. Shi ke wancan lokacin kowa ya ji irin abubuwan da sun ka faru, kuma ana ta ƙoƙarin a ɗebe lahin gari waɗanda suka yi lahin kuma a jingina ma Maka.
A jinyan ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kan me haka ake yi? Ku zo cikin gidana ku iske ni. Yanzu ka je can Italiya, can Rome, can daular Ruma, ka je ka yi musu irin wannan, sai su baka kashi.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ka je ka samu yan caca suna caca, ka je zaka nan kwatargin caca zai ce a ladabtar da kai, kuma sai a yi maka ladabi mai kyau sai ka ladabtu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sai kuma inda wurin ibada kuma sannan mutum ya ce ba zai bi doka ba.
Wurin ibada kullum ka ce ba za ka bi doka ba? Eh, ai Yahudawa ne, kaza kaza kaza. Eh, ai shi sarkin Makka, ai uwa tai, ai America an ka auro ta. Ai wa ya faɗa ma? Wane ne? Kai ina an ka auro ta ka? Kaga wannan sai ke ta mamakin mutane.
Ba daidai ba ne.
Don haka dan girman Allah jama'a mu yi haƙuri, mu lura da abin da a kuskuren su, suna kuskure, sai mu san kuskuren, sai a musu addu'a Allah ya sa su gyara.
Gaskiya malam. Suna kuskure sai a musu addu'a. Ƙwarai kuwa.
Wani lokaci muna can su dai sai ya kama addu'a, ya Allah wannan jagora namu yana wa sarkin Makka addu'a, Allah ka kare shi, Allah ka yi mai kaza.
Mutanen mu gari ya kai su dai su ya lalace yanzu, ka je yana wa shugaba addu'a kaza kaza.
Wai ya koma na gwamnati. To
Su abin da suke ganin ƙoƙari shine sai ka aza shugaba sama ka banke shi ƙasa.
Ka zazzage shi, ka zubar da shi, to sai ama kabbara.
Yawwa, to wannan shine. Kaga sai ayi kabbara, ya malamin Allah kenan. Malamin Allah kenan. In an tashi an watsa taya ga su gudu su bar wurin.
Su bar mutum.
Su bar mutum ciki shi ya shiga wani yanayi.
Subhanallah.
Wannan kuskure na ce to ai su dai yayi kusan da ciwon kanshi. Kai ne kana cikin mota irin motocin ga na zamani tana 260 gudu cikin gangare ga rami ga wani iri. Kai ne zaka ƙoƙarin a buge hannun direban ko ya ina kake son ya faɗa da ku? Ai shugaban shine direba, kuma na inda yake a guje yake kuma cikin gangare kuma akwai ramu akwai komi.
Shi ne direba. Cikin gangare. Buƙatar addu'a yake ya samu sabati. In ya samu sabati ya tsira, kun tsira.
Yawwa, kun tsira.
Idan ya halaka.
Idan ya guntsura gaba ɗaya za a guntsura. Don haka bukatan mu kai duk wanda ya je aikin hajji ya ji an ce ya ga wani abin da a kuskure ya roƙi Allah, ja Allah muna roƙonka jama'a ga Allah ka ba su iko su gyara abin da a matsalarsu.
Gaskiya ne. Mafita kenan malam.
Haka muke so.
Gaskiya ne.
Ko ba shi kenan ba?
Gaskiya ne.
Eh, to wata rana wallahi wasu sun kai wani laifi an ka zo kama su sun ka gudu an ka kama ni, ba an ce wata kofi na tambagai kuma za su ba.
La tusibanna. Gaskiya ne.
Don haka ake buƙata. Allah ya gafarta mai Ibn Baz cikin manasikul hajji din shi yake ba da shawara ga mahajjaci cewa idan za ka bayan ka yi ikhlasi, ka kyautata niyya, ka tanadi guzuri, to kuma dole sai an samu mi wato alfirqa as-saliha, wato furqa as-saliha. Na ce furqa, me ake cewa?
Ƙungiya.
Jama'a waɗanda suke na ƙwarai, group ɗin da kake cikin su yan mene?
Jama'a. Gaskiya ne.
Kada ka tashi da sunan zuwa aikin hajji da sunan za ku je ne can ku shiryo siyasa. In dai aikin hajji za ka je to wannan kada ka yi haka.
Tafi da kyakkyawan niyya.
Amma an ka je can wata shawara ta faru, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ka saye, ka saida, ka sa a yi ma jalabiya, ka so jalabiya, ka so alkyabba, ka so menene, ka duk ka sai, in ka ga dama ka saida ka ci riba ka sake sayo wani. Kada dai ka bari ya shafi aikin ka na hajji. To mu je Mina yanzu, muna Mina.
Na'am.
Ita Mina ta Makka, Mina bagire ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an kewaye shi saboda mahajjata su rage tafiya idan za su je Arafa ranar 9. Don haka ne ranar 8 ga Zulhijja ake tashi a je Mina.
Na'am.
Idan aka tashi aka je Mina, za a yi sallar azahar nan, za a yi sallar la'asar nan, za a yi sallar magariba nan, za a yi sallar isha'i nan.
Duk a nan Mina.
Duk a nan Mina. Amma kwana gari ya waye a yi sallar asuba.
Na'am. Na'am.
Rana na fitowa kai tsaye sai ku wuce sai Arafa.
Na'am malam, to na'am, to malam za mu je hutun rabin lokaci.
Alama kenan ko? To bai kamata mu kwana daji ba, amma in lalura ta samu sai mu tsaya tunda babu laifi.
Insha Allah mun dawo za mu ɗora. A masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta kuna tare da shirin mu koyi aikin hajji a sauƙaƙe tare da ni Bukhari Isa Ahmad. Malam ne bana bayani akan abin da ya shafi Mina. Za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora insha Allah.
لا شريك لك لبيك.